Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a ma'abota wannan tasha ta mu ta Algaita Media. Muna sanar muku da reshenmu mai suna Arewa Magic Videos. A cikin tashar mu ta Arewa Magic Videos za ku samu sababbin shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar yadda kuke samu a nan, wanda suka shafi littattafan Hausa da labaran Kannywood da sauran abubuwan nishaɗi. Ku yi subscribe ɗin Arewa Magic Videos, akwai link a ƙarƙashin bidiyon mu. Duk wanda yake buƙata ya subscribe, mun san ba za ku ba mu kunya ba. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila, littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hajiya Saude take cewa Ibrahim, "Ibrahim, karfa aje dama can magen kwali kake yi, sai yanzu da wani lokaci ya shi ne za ka fito da asalin halayyarka." Ibrahim ya kalli umman su hankalin shi a tashe, a yanda ya ce, "Umma, yanzu ni ne nake yin magen kwali? Shikenan, ba komai Umma, yanzu sai ki dinga goyuwa da bayan yaran nan kenan. Haka ma faran nan na cewa Khadija ta dafa min indomi. Mursisi yarinyar nan ta ki dafawa. Sai ni ne na tashi na dafa indomin da kaina, amma da na gaya miki sai kika goyi da bayanta. Ni fa gaskiya lamarin gidan nan ya fara bani tsoro. Abubuwa suna ta canjawa a cikin gidan nan tun bayan shigowar ta ne cikin wannan gida." Ibrahim yana gama faɗin haka, Hajiya Saude ta yi masa wani irin kallo. Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan Hajiya Saude ta yi masa wannan kallo, inda ta gyaɗa kai take cewa, "To yanzu na fuskanci inda ka dosa Ibrahim, na lura da kai sosai, wannan matar ta tsaya maka a makogwaro. Tun ranar da ka fara ganinta, ranar farko da ka fara yin ido biyu da ita. Wai ni Ibrahim, tsaya ma in tambaye ka. Kawai dan mace ta nuna tana son ƙannanka sai ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata?" Daga nan ne sai Hajiya Saude ta nuna Ibrahim da ɗan yatsa, inda take cewa, "Ibrahim, ka shiga taitayinka. Kada ka yarda ka rusa ginin da kai shekara da shekaru kana yi, kuma kana ƙawata shi. Idan kai kuskure za ka rusa shi a cikin ƙanƙanin lokaci." Ibrahim ya koma kan kujera ya zauna, ya haɗa uban tagumi. Sannan ya yi ajiyar zuciya ya dubi Hajiya Saude, inda ya ce, "Umma, wallahi duk ba haka ba ne, ina guje mana matsalar da za ta zo ta sha ƙarfinmu ne, mu zo daga baya mu kasa maganinta. Shi yasa tun yanzu nake buƙatar mu yi wa tufkar hanci." A daidai wannan lokacin ne Khadija ta fito daga ɗaki tana ta famar hamma tana yatsa na fuska. Kallon Ibrahim ta yi, ta yi watsi da shi, a inda ta ƙaraso kusa da Hajiya Saude ta zauna ta kwantar da kanta akan kafaɗar Hajiya Saude. Daga nan ne sai Khadija ta fara magana cikin shagwaba, inda take cewa, "Umma, wai ni tun ɗazu hayaniyar me nake ji?" Hajiya Saude ta ci gaba da bata amsa. "Khadija, tuni ma dai hayaniyar da ta fito da ni kenan tun ɗazu. Wai yayanku ne ya aiki Maryam ta ce ta gaji ba za ta je ba, shi ne yake ta famar faɗa. Amma ki koma ɗaki ki kwanciyarki tunda an riga an gama maganar." Khadijatu ta kalli Ibrahim cikin tsiwa, "Wai kai yaya, me yake damun ka ne? Kwana biyu ɗan ƙararramin abu sai ka fara yi wa mutane faɗa." Tambayar da Khadija ta yi wa Ibrahim kenan. "Haka ma jiya ina yin night call ka zo za ka takura min, wai lallai sai na gaya maka da wa nake waya. Cikin dare ka hauna da faɗa sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Kuma da ka ga mutum yana bacci sai ka zo kana tashinsa, wai wani irin bacci yake yi. Gaskiya yaya, ka canja halinka, wannan abin da kake yi ba daidai ba ne." Tana gama faɗan haka Ibrahim ya ƙura mata ido, kawai sai wasu hawaye suka fara zubowa daga idanuwansa na takaici. Zuwa wani ɗan lokaci Ibrahim ya numfasa, inda yake cewa, "Allah sarki, ni wallahi ban san ina takura muku ba ne, duk abubuwan da nake yi ina yi muku ne domin ku shiga madaidaiciyar rayuwa. Amma tunda kun ce ina takura muku, ku yi haƙuri, insha Allahu zan gyara kuma zan kiyaye." Daga nan ne sai Ibrahim ya sake juyawa inda ya kalli Khadija. Bayan ya ɗau wani ɗan lokaci ya numfasa yake cewa, Kuma da kike maganar ina zuwa ina tashin ku daga bacci, ni ranar da na tashe ki daga bacci, ba na tashe ki ba ne don wani abu, tunanina kawai ko ba ki da lafiya ne. Na yi zaton ko ciwon cikinki ne ya sake tasar miki. Wannan shine abin da ya sa na tashe ki, domin na riga na san cewa ba kya baccin rana, amma ni ba na yi ba ne da niyyar in takura miki. Khadija ta kalli Ibrahim kallon tara saura kwata ba tare da ta ba shi amsar maganganunsa ba, inda ta saki wata hamma ta rainin wayo. Kallon Hajiya Saude ta yi ta ce mata, "Umma, ni bari na koma na kwanta, don gaskiya baccin nan bai ishe ni ba." Hajiya Saude ta ba ta amsa da cewa, "To Khadija, ki je ki kwanta, amma kafin ki kwanta ya kamata ki je ki rama sallolin da baki ba." Khadija ta yatsina fuska sannan ta ce to. Daga nan sai Khadija ta shige ɗakinsu, inda ita ma Hajiya Saude ta wuce ta tafi zuwa ɗakinta. Nan suka bar Ibrahim a zaune a kan kujera ya haɗa uban tagumi, banda hawaye babu abin da Ibrahim yake yi. Wata rana da daddare Ibrahim ya shigo cikin unguwarsu da mota, sai hanya ta biyo da shi ta ƙofar gidan Tani. Kwatsam sai idanuwansa suka yi tozali da motocin manyan masu kuɗi an yi fakin a ƙofar gidan Tani. Mata da maza ana ta shiga gidan Tani, wasu kuma suna ta fitowa. Waɗansu ‘yan mata kuma a gefe suna tsaye. Mamaki ya kama Ibrahim inda ya bi su da kallo bakinsa a buɗe yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan kuma suwaye? Kuma wai menene aƙidar matan nan?" Ibrahim ya faɗi haka ne tare da share gumin da yake zubo masa a fuskarsa. Ba tare da Ibrahim ya shirya ba, duk kuwa da irin sanyin esin da motarsa ta ɗauka. A daidai wannan lokaci ne Ibrahim ya duba agogon hannunsa sai ga ƙarfe 12n dare. Ci gaba da tambayar kansa yana cewa, amma duk da haka waɗannan 'yan matan suke yawo cikin irin wannan daren? Ibrahim ya ci gaba da faɗin, to su kuma waɗannan motocin na suwaye? Haka dai Ibrahim ya ci gaba da yi wa kansa waɗannan tambayoyin wanda babu wanda zai amsa masa, shi kuma kankin kansa ba shi da amsar waɗannan tambayoyi. Haka dai Ibrahim ya gaji da kallonsu ya ci gaba da tuƙin sai nufi hanyar da za ta sada shi da layinsu. Har Ibrahim ya ƙarasa layin nasu inda ya je ya shiga gidansu. Ko da shigar Ibrahim cikin gida, kai tsaye falo ya nufa inda ya je ya tsaya da wata leda a hannunsa. Sallama Ibrahim ya yi da ƙarfi, "Salamu alaikum, salamu alaikum, wai ina yaran nan suke ne?" Ci gaba Ibrahim ya yi da ƙwalla musu kira, "Maryam, Maryam, Khadija, Khadija, ko dai sun yi bacci ne?" Daga nan Ibrahim bai tsaya ko ina ba sai ya nufi ɗakin su Khadija. Ko da zuwa ya buɗe ɗakin, abin mamaki sai ga ba sa cikin ɗakin sai fulillika kawai an wawwatsar da su. Daga nan Ibrahim ya fito, yana fitowa sai ya nufi ɗakin Hajiya Saude. Ko da shigarsa sai ya tarar da Hajiya Saude a kwance har ta fara bacci. Ibrahim ya ɗan matsa gefen gadon Hajiya Saude, cikin natsuwa ya ɗan taɓa gefen gadon yana bubbugawa yana faɗin, "Umma, Umma." Ko da ya faɗa haka sai Hajiya Saude ta tashi daga barci inda ta miƙe tana ta murɗuka idanu. Ibrahim ya ce mata, "Ki yi haƙuri Umma, na tashe ki kina barci. Dama tambayar ki zan yi ina su Maryam suke. Saboda na shiga ɗakin su ban gansu ba, kuma gashi nan ma na shigo ban gansu ba. Ni na san ba su gaya min cewa za su je wani guri ba." Sai a daidai wannan lokacin ne magagin barcin da yake jikin Hajiya Saude ya sake ta, inda ta yi sauri ta ɗauko ɗan kwalinta wanda ya zame daga kanta lokacin tana bacci. Ta ɗaura shi sosai sannan ta kalli Ibrahim ta ce masa, "Ibrahim, sannu da zuwa, yanzu ka dawo ne?" Inda Ibrahim ya amsa mata da cewa, "Eh, wallahi yanzu na dawo Umma. Abin da ya sa na yi dare, na je gidan wata kwastoma ɗinmu ne na kai mata wayoyi. To shine sai ta yi min tallar wasu lesuna, shine na tsaya na zaɓar wasu Maryam. To kuma gashi na dawo ma ina ta kiransu ban ji su ba. Na yi zaton za su amsa kuma na ji ba su amsa ba." Daga nan sai Hajiya Saude ta ce wa Ibrahim, "Ai su Maryam ba sa gidan." Ibrahim ya kalli Hajiya Saude cikin mamaki, "Ba sa gidan kuma? Ina suka je da wannan tsohon daren? Ƙarfe 12 fa yanzu Umma." Daga nan ne sai Hajiya Saude ta ce masa, "Kaga wallahi Tani ce ta zo ta roƙi arzikin in bar su su je su kwana a gidanta. Ni kuma wallahi ina jin nauyinta, ba zan iya hana su ba. Shine na bar su su je su kwana a gidan nata, dan dai kwana ɗaya dai ai ba wani abu bane." Ibrahim ya yi matuƙar firgita da jan haka har ya saki laidar da take hannunsa, inda Ibrahim ya ce, "Haba Umma, Ya za a yi a bar su su je wani gida su kwana bayan mu ma gana mai gidan? Wannan ai ba ɗabi'ar gidanmu ba ce, Ibrahim ya faɗa ransa a ɓace, muryarsa har tana rawa. Ibrahim ya haɗa hannayensa guda biyu a kan haɓarsa, ya yi tagumi, ya ƙura wa guri guda ido, sannan ya yi ajiyar zuciya. Ibrahim ya yi magana ƙasa-ƙasa yana cewa, "Wannan wace irin tsinanniyar mata ce?" Daga nan ne sai Ibrahim ya juya ya kalli Hajiya Saude yana cewa, "Umma, wai kin san me na gani kuwa a ƙofar gidanta ni yanzu da na wuce?" Nan da nan cikin sauri Hajiya Saude ta dakatar da shi da hannu, inda ta ce masa, "Dakata Ibrahim, ba na son jin komai. Wai ba na ma gaya maka ka daina saka min baki a lamuran wannan baiwar Allah ba ne? Ai na san duk abin da za ka faɗa ƙazafi za ka yi mata, dama tun da ka tsane ta. To layi bari in gaya maka, kada ka kuskura ka ce za ka je a tsohon daren nan ka kira wasu." Hajiya Saude tana gama faɗin haka ta koma ta kwanta a kan gadonta, inda ta ja bargo ta lulluɓe jikinta ta juya wa Ibrahim baya. Haka dai Ibrahim ya bi Hajiya Saude da kallo, idanuwansa suna ta kawo ƙwalla, amma haka ya daure ya yi haƙuri ya mai da ƙwallonsa yayin da ya tashi ya fice daga ɗakin Hajiya Saude. Bayan Ibrahim ya fito falo, ya kwanta a kan kujera yana ta tunanin rayuwarsa ta farin ciki ta baya. Ba tare da Ibrahim ya shirya ba, ya ji wani kuka mai tsanani ya ƙwace masa wanda bai shirya yinsa ba. Mikewa zaune Ibrahim ya yi, ya haɗa kai da gwiwa cikin matsananciyar damuwa. Bayan wani lokaci mai tsawo, wata rana da yamma, Hajiya Saude tana zaune a falo, hawaye suna ta zubowa daga idanta. A daidai wannan lokaci Ibrahim ya shigo daga waje yana waya, ba tare da ya kalli fuskarta sosai ba, hankalinsa yana kan wayar da yake yi. Wucewa Ibrahim ya yi kai tsaye ya nufi ɗakinsa, a inda Hajiya Saude ta ƙwala masa kira da ƙarfi, "Ibrahim, zo nan, ina son yin magana da kai." Nan da nan Ibrahim yana jin wannan kira ya katse wayar da yake yi, inda ya dawo ya amsa da "Na'am Umma." Zuwa ya samu guri ya zauna a kusa da ita, sai a daidai wannan lokacin ne Ibrahim ya fahimci akwai hawaye a fuskar Hajiya Saude. Cikin ƙanƙanin lokaci yanayin fuskar Ibrahim ya canza ya zuwa damuwa ƙarara. Cikin tashin hankali Ibrahim ya yi mata magana, "Umma, lafiya na ga hawaye yana zuba daga idonki haka? Me ya faru?" Ba tare da Hajiya Saude ta ba shi amsa ba, ta sake rushewa da kuka mai ƙarfi har da share majina. Ko da ganin haka, Ibrahim sai tashi tsam daga inda yake a zaune, inda ya koma ƙasa ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa a gaban Hajiya Saude. Yana roƙonta yana cewa, "Umma, don girman Allah ki gaya min dalilin kukanki, idan ni ne in gaggauta neman gafarar ki tun kafin Ubangiji ya fishi da ni." Ganin Ibrahim ya ɗaga hannuwansa yana roƙon umman nasa hawaye yana fita daga idansa, ya sa Hajiya Saude ta share hawayenta ta yi masa magana, muryarta tana rawa. "Ibrahim, abin da ban taɓa tunanin zai faru a gidan nan ba shine yake neman faruwa. Matsalar da tun kuna ƙanana nake neman tsari da ita a gare ku, gashi ita ce ta danno kai cikin gidan nan. Ta sako mana kai cikin gidan nan kuma ba tare da na shirya mata ba." Kallanta Ibrahim ya yi ya girgiza kai yana kallon fuskarta, idanuwansa cike da hawaye. "Ko kaɗan ba zan so zubar ƙwalla daga idonki ba Umma, barantana kururuwa mai ƙarfi irin wannan. Ko a rasuwar abbanmu baki kuka mai kururuwa ba, hawaye kawai kika yi kika share. Shi yasa a yanzu zuciyata take cike da tararradin ko ni ne silar kukanki." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, da wannan nake yi mana fatan alkhairi, Allah ya shigar da mu watan azumin Ramadana lafiya, ya sa kuma mu ga bayansa lafiya. Daga wannan lokaci ne insha Allahu shirinmu na Ita Ce Sila zai koma zo muku a mako sau biyu, ma'ana sati-sati kenan sakamakon watan azumi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, da zarar azumi ya wuce insha Allahu komai zai zama daidai. To bari mu fara miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka samu damar yin kwamen na farko-farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 14. Kadiyara ita ce ta samu damar yin kwamen na farko a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 14. Sai kuma Khadija ta Annabi ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 14. Sai kuma Rauka Labil ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Ita Ce Sila kashi na 14. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku, haka kuma muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na baya-baya da waɗanda ma ba su yi kwamen ba, da har ma waɗanda suka yi liking.
Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.